Birnin Gayu, littafi na 19. Dukan godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, mamallakin kowa da komai, da ya bani ikon karanta wannan ɗan littafi mai taken Birnin Gayu, wanda ya samu rubutowa daga Sa'adatu Waziri Gombe. In tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, annabin rahama, shugabanmu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Haka zalika kuma har kullum wannan littafi mai taken Birnin Gayu sadaukarwa ne ga dangina baki ɗaya da kuma masoya a duk inda suke. Gaisuwa da jinjina ta musamman ga duk waɗansu group group da muke da su. Addu'a ta kuma ga ƙasar mu take da arewa baki ɗaya. Allah ka ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma da muke kan hanya ka sa mu cika da imani in tamu ta zo. Birnin Gayu, littafi na 19. A littafi da ya gabata dai, na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka za mu ɗaura. Inda a yanzu kam na san dai idan an kasa uku na ɗauki kaso biyu, saura kaso ɗaya kenan. To shi ma ɗayan dai zan yi ƙoƙari na ga na ɗauke shi. To alhamdulillah. Kawai dai yanzu mu ƙarisa abin da ya rage cikin littafi na 19 kafin mu tafi na 20 ɗin. Farida ta mai da hankalinta kan Dida ta zira mata ido. Dida ita kanta a sunkuye yake, ta ce, "Dida, tambayoyi uku suke damun ƙwaƙwalwata da zuciyata a halin yanzu, zan yi miki su ko zan dace da amsar su." A littafi na 18 inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin littafi na 19 za mu ɗora daga nan. Wanda ya samu rubutawa daga Sa'adatu Waziri Gombe ne ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Tambaya ta ta farko, ina mamaki, shin me Sabir da Ibrahim suka gani a jikinki suke son ki haka? Me suka gani a tare da ke wadda babu shi a jikin sauran matan duniya? Na rasa dalilin ce miki da na ce miki da suka yi suna son ki. Tunda Ibrahim da Sabir suka haɗu da ke, kowace rana son ke da ƙaunarki da zumuɗin ke kaɗai su gani. Ban ga me suka gani ba. Wanda suke kwana da ke suke tashi da ke, shin wai waye kike so a cikinsu, kuma me sirrin haka? Dida ta ɗago kai ta kalle ta tace, "Ba ni da wani sirri, Allah ne shaida ta, wannan ikon Allah ne." Farida ta yi murmushi ta ce, "To na ji wannan. Tambaya ta ta biyu shine, ba ki jin kunyan kina matar aure kina keɓewa da mijin da ba naki ba, kina auren ƙanina, amma zuciyarki na son mijina, ta wani wurin kuma yayan mijinki, ta wani wurin kuma yayan mijinki? Baki da hankali ne? Ina ilimi da addinin nan naki ya tafi? Ina tarbiyyarki da kunyarki? Kin kira kanki da Hausa Fulani, amma ayyukanki ko ƙabila ba za su aikata haka ba." Shaƙo wuyan Dida ta ce, "Akwai zuciya a ƙirjinki kuwa Dida? Ba ki ganin halin da Sabir yake ciki ne saboda ke? Ba ki ganin ƙoƙarin da Sabir ya yi a kanki? Ki guji ran haƙƙin da zai kama ki. Ke fa ƴa mace ce, amma sam zuciyarki ba ta da tausayi. In dai ba ki son Sabir duk son da yake yi miki nan, yana da kyau ki so shi ko don abin da ya miki ko don zama da ya a ƙauyenku. Idan har baki so shi don wannan ba, yana da kyau ki so shi ko saboda ɗawainiya da wahala da ya riƙe. In baki so shi don wannan ba, ki so shi ko don wayewarsa. In baki so shi don wannan ba, yana da kyau ki so shi ko don dukiyarsa. In baki so shi don dukiyarsa ba, ki so shi don iliminsa. In baki so shi da wannan ba, yana da kyau ki so shi don Allah, saboda Sabir a halin yanzu ya koma namiji na gari, halayyarsa da ayyukansa duk sun sauya daga na banza. Shin Dida, me kike so? So kike ya kashe kansa saboda ke?" Ta faɗi haka cikin zaro ido da fushi, yayin da Dida ke fidda numfashi sama-sama saboda shakar da ta yi mata, sannan ta sake ta tare da cewar, "Ki bani amsa, me kike so a duniyan nan? Me kike so Sabir ya miki ki so shi? Ko fansa kike so ki ɗauka kamar yadda kika faɗa?" Nan ta yi ƙasa da muryarta, "Dida, ba laifinsa ba ne, laifinmu ne. Ki yi haƙuri ki rangwanta masa. Ina gani Ibrahim ne ya sa kika masa haka. Za mu tafi da Ibrahim, za mu fita daga rayuwarku, na miki wannan alƙawari." Cikin ƙarfin hali da ƙunar zuciya Dida ta ce, "Ba wannan nake so ba, ba shi nake so ba sista.
Saki nake buƙata daga Sabir, sannan ya fita daga rayuwata. Bana buƙatar Sabir a rayuwata, haka bana buƙatar Ibrahim a rayuwata. Dukansu a yanzu bana buƙatar su. Bana buƙatar duk wani memban da ya kasance ya fito daga birnin Gayu. Bata kai aya ba ta katse ta da cewar baki isa ba, kin yi kaɗan, dole ki kasance a birnin Gayu. Kar ki manta har yanzu mahaifinki na cin arzikin birnin Gayu. In har ba za mu iya juya ki ba, to dole mahaifinki zai juya ki kamar yadda ya aura miki Sabir da farko. Na faɗa miki, ko ta tsiya-tsiya ko ta arziki za ki kasance da Sabir. Dida ta ji hankalinta ya tashi, tabbas idan suka sa mahaifinta kowa sun gama wargaza mata shirinta, zai sa ta zama dole ta zauna da Sabir, domin kuwa duk yawan so da ƙauna da take masa ba za ta zama da shi ba. Zama da shi shine ma abu mafi muni da tashin hankali a tare da ita da za ta yi. Cikin tashin hankali ta kalli Farida ta ce, "Sista, kar fa ki mini haka, kar ki mini haka sista. In kika sako mahaifina a ciki baki min adalci ba. Kin zamo mai matuƙar son kai. Bana son Sabir, babu yadda za a yi na zauna da shi dole. Zama da mutumin da baka so, gara kawai ka yi rashin wadda baka so." Me yasa Dida, me yasa? Farida ta yi magana cikin ɗaga murya yayin da kuka ya kubuce mata. Me Sabir ya yi miki haka da har kika tsane sa kike masa wannan ƙiyayya? Laifinsa ne kawai don yana miki irin wannan mahaukacin so wadda ba shi da iyaka. Dida, lokaci yayi da zaki karɓi Sabir matsayin miji, ki yarda da shi matsayin ƙaddaranki. Yau zan gaya miki sirrin da baki san da shi ba wadda baki bani dama ba. Bayan mahaifiyar Sabir da Daɗi da ni da Ibrahim, mu ne waɗanda muka fi komai na rayuwar shi, mu ne rayuwar shi. A lokacin da na auri Ibrahim mun yi rigima da ƴan uwana tare da kuma Daɗi kan cewa dukiyar mahaifina ya gani shi yasa yake son ya aure ni, duk da na girme shi, na girme shi, in ba don dukiya ba babu yadda za a yi aure ni, na girme shi. Babu irin tashin hankalin da ba mu fuskanta ba a rayuwarmu, har suna cewa in ya samu kuɗi zai ƙaro mata ‘yar daidai da shi yarinya, wadda hakan ya sa ya yi wa Daɗi alƙawarin cewa babu shi babu ƙara aure sai wani ikon Allah sai ƙaddara. Akan wannan sharaɗi muka yi aure da ni da Ibrahim, wadda zan iya cewa ya cece ni ne daga hannun mayaudaran maza wadda ba su so na don Allah sai don dukiyar mahaifina. Bayan mun yi aure ne akwai girmamawa tsakanina da Ibrahim ba kaɗan kaɗan ba, wadda har ya haifar mana da soyayya tsakaninmu. Akwai yarda da fahimta a tsakanina da shi sosai. Haka bai taɓa tunanin wata ƴa mace a rayuwar shi ba. Daga shi har Sabir ba su da wacce tafi ni. A rana tsaka na fara kwanciya, na kwanta wani rashin lafiya wadda daga baya Ibrahim da sauran likitoci suka fahimci ina ɗauke da cutar kansa. Hankalina ya tashi sosai da sosai saboda rai ƙwaya ɗaya ce da ni, idan aka rasa shi shi kenan. Wani lokaci kuwa ba mu fahimtar kima da darajar rayuwarmu da irin kyautar da Allah ya yi mana sai mun kwanta a rashin lafiya. A lokacin da na fahimci ina da wannan mummunan ciwo, a lokacin ne na ji rayuwata ina matuƙar son rayuwata sosai da sosai. Na ji ina buƙatar in rayu tare da mijina da kuma ƙanina da dadina. Daga nan ne na dage da addu'a da neman magani ba wasa. Sai dai ina a hankali a hankali na fahimci rayuwata ta riga ta zo ƙarshe, ta gama ƙarewa ba tare da na cimma burina da yawa ba waɗanda nake da su a raina. Don haka daga lokacin na fara addu'ata sosai, na ƙara ƙoƙarin gyara tsakanina da mijina da ‘yan uwana. Na ci gaba da addu'a Allah ya kawo wata mace wadda za ta kula da rayuwar Ibrahim da wadda za ta kula da rayuwar ƙanina Sabir. Allah ya ba su mata na gari wadda za ta kula da su dukansu ta kuma zauna da su tsakani da Allah, wacce za ta saka su a hanya madaidaiciya. Na sha yin azumi, na sha yin nafiloli, na sha yin sallolin ƙiyamun laili tare da ayyukan alkhairi da sadaka kala-kala. Ina mai roƙon Allah ya cika min wannan burin nawa ya biya min buƙatata. Da ikon Allah addu'ata ta samu karɓuwa, Ubangiji ya karɓi addu'ata, amma ban taɓa tunani mace ɗaya ne za ta shigo rayuwar mijina da kuma ƙanina ba. Duk da haka na yi wa Allah godiya bisa wannan abin da ya min, saboda na san ke ɗin alkhairi ce tsakanin mijina da ƙanina, kuma alkhairi na roƙa. A halin yanzu haka ina kan wani mataki na cutar da nake ɗauke da shi, ina shan magani. Ni kaina na san kwanana ne ya zo ƙarshe a duniya, domin nan gaba kaɗan Ba lallai ne na wuce shekara 4 zuwa 5 ba, sai ma dai yadda Allah ya yi da ni. Ina mai roƙon ki Dida da ki taimaka ki kasance a rayuwar ƙanina Sabir. Na san za ki zamo mace mai kula da shi, duk da za ki kasance za ki yi tunani na zamo mace mai son kai, sai dai ina da dalili na na son kan da na yi. Ibrahim ya kasance namiji, yana da juriyan da zai kula da kanshi da komai, ya san ya kamata, ya san daidai, ya san yadda za a iya kula da kansa, amma Sabir bai san komai ba. Kin ga yadda Sabir ya koma a kwanaki kaɗan saboda juya masa baya da kika yi kika ƙi sauraron shi. Hawaye ne ya zubo mata, muryar ta na rawa ta ce, Dida, ba don halina ba, ba don mu ba, ba don abin da muka yi miki ba. Ina mai roƙon alfarmarki da ki haƙuri ki zauna da ƙanina ki so shi. A ɓangaren Dida hankalinta ne ya ƙololuwar tashi ita ma, tsananin tausayin Farida ne ya kama ta, ƙaunar Sabir yana nan ya yi mata katutu a zuciya. Take ta fashe da matsanancin kuka cikin tashin hankali, ta rasa wani irin amsa za ta ba wa Farida. Tausayin kanta ne ya kama ta tare da tausayin Sabir da Farida. Haka zalika tausayin Ibrahim. Wani yanayi ta tsinci kanta a ciki na halin ƙaƙani-ƙayi, wadda ita kanta gani take yi ita ma rayuwarta ta zo ƙarshe, mutuwa za ta yi. Ga ciwon da yake jikinta, ga ciwon son Sabir da ta ɓoye a ƙarƙashin zuciyarta. Juyawa ta yi tana tsananin kuka ta wuce ba tare da ta ce mata komai ba, saboda ba ta da abin da za ta faɗa mata a yanzu, yayin da Farida ta durƙusa ta fashe da kuka ita ma. Ibrahim da ke tsaye ke sauraron su ya taho ya rungumi matarsa yana ba ta baki, ya isa haka Farida, kin yi iya ƙoƙarin ki a kanta. Sabir ma ya yi iya ƙoƙarinsa, mun yi iya ƙoƙarinmu, yanzu kan sai mu ƙyale ta, saura kuma mu bar wa Allah ya yi nasa ikon. To alhamdulillah, wannan kenan. Dida ne ta zo ta wuce Sabir a ƙofar gida, ta lura yana cikin tsananin damuwa da tunani, shi ma ya lura da kukan da take yi. Hakan ba ƙaramin ɗaga masa hankali ba, ya bi ta yana kiranta, Dida, Dida, amma bata tsaya ba bare ta saurare shi, ta nufi ɗaki ta rufe ƙofa ta wuce inna na kan tsakar gida ta miƙe tana kallon su. Lafiya ko Sabir? A ruɗe ce, inna ba lafiya ba, Dida na ganta ta shigo tana kuka, ban san me ya same ta ba. Bai rufe baki ba suka jiyo muryarta ta sake fashewa da kuka da ƙarfinta. Tuni Sabir ya sake rikicewa, in nake ce mata ta yi shiru don Allah, ki tambaye ta me ya same ta, waye taɓa ta take kuka. Na kukanta na ɗaga min hankali fiye da komai a rayuwata, inna ina son ganin ta cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Jin kalamansa ne ya sa ta jin wani irin sabon kuka ya zo mata, ta sake toshe bakinta da sauri don kar ya ji na abin nan yana damunta, saboda al'amarin Dida ya wuce tunaninta. Iya saninta ta ga alamun son Sabir a tare da ita a kwanakin nan, to me ya faru? Ta kasa gane kanta, ko Ibrahim din ne? Inna ta shiga ruɗani tana tunani game da al'amarin Dida, haka ta yanke hukuncin tambayar ta don dole kawai ta bata amsa ko ta ki ko ta so, saboda abin da take wa Sabir ya so ma isar ta. Dida ta fito, bata fito ba sai magariba, nan ma sai da ta tabbatar Sabir ya tafi masallaci ta yi alwala kafin inna ta mata tambaya. Ta yi sauri ta shige ɗaki ta rufe, domin ita a halin yanzu ba ta da amsar tambayoyinsu dukansu. Tana idar da sallar isha'i ta buɗe ƙofa ta yi saurin shiga mayafi ta lulluɓe kanta don kar ma ta dame ta. Ta yi kamar mai bacci, ta san Sabir zai shigo kwanciya kuma ba ta so ya same ta ido biyu. Bata jima da kwanciya ba ta ji motsin shigowar Sabir tare da Ibrahim da kuma Farida. Tana jin duk hirar da suke yi da inna a tsakiyar gida, duk wanda akan shirye-shiryen buɗe makaranta da asibiti ne, yayin da Sabir koko wani bayan minti 5 sai ya leƙa ya ga ko tana bacci. Suna hira hankalinsa baya tare da su, wadda duk ga dukkan alamu dukansu sun lura da haka. Inna ne ta soma yi musu sai da safe, ta ce wa Farida sai ta shigo. Ibrahim dama a rumfa kawai aka yi masa wurin kwanciya inda aka kewaye shi da zana, kana kuma aka sa gidan sauro. Har Sabir ya miƙe zai tafi, Farida ta ce, Sabir, ka san gobe za mu bar ƙauyen nan har da kai ko? Gabansa ne ya faɗi ya kalle ta, dama ba tare muka zo ba, na sani. Ba faɗa na ba ne, daɗi ne ya faɗi haka. Idan an gama bikin za mu bar ƙauyen nan da kai, kamfani na can yana jiran mu, bara mu taho, bari muka yi muka taho nan. Don haka ya lokaci yayi, tunda an ɗauki ƙwararrun likitoci da ma'aikata, ban ga amfanin da za ka yi ba. Mun jima a ƙauyen nan, lokaci yayi da za mu Za mu koma. Ka tuna alkawarin da kai wa Daddy, ba sauran fitina ko musu, dole ka bi mu mu tafi. Ya kalle ta ya ce, na ji, Allah ya kai mu goben. Ya miƙe ya shige cike, tura ƙofa, ta bi shi da kallo cikin tausayi na halin da ya shiga. Tashi ta ita ma ta shige ɗaki da damuwa, yayin da Ibrahim ɗin ya kwanta tunani kala-kala a ransa. A ɗaki Sabir ya je ya nufi gun Dida, wanda tuni bacci take yi. A hankali ya janye mayafin da take ciki saboda kayan da ta saka a jikinta ya rufe ta ruf. Ƙirjinta sai bugawa yake, tana addu'ar Allah da ya sa Sabir kar ya wuce iyakarsa wurin buƙatar ganin jikinta. Zira mata ido yayi yana kallonta, yana jin wani irin sabon santa. Hawaye ne ya ji ya fara zubo masa. Dida, baki san yadda nake tsananin tsoro da fargabar rabuwa da ke ba. Why, why Dida, why? Ta yaya zan so mu tafiya na barke? Na zo garin nan ne don in tabbatar miki da soyayyar da nake miki, domin na tafi da ke, amma ga dukkan alamu hakan mafarki nake yi. Burina ba wadda zai bari ya cika ba ne. Na kasa, na gaza, na gaza. Ba zan iya komai ba sai san ki. Ba zan iya sawa ki so ni dole ba, ba zan iya sawa ki zauna da ni a dole ba. Ɗagowa kawai, ɗago ta ya rungume ta a jikinsa tare da kwantar da kansa a cikin jikinta, yana shakar santa tare da numfashi da yake saukewa a hankali. Wani kuka mai ƙarfi ya ji yana zo mata tare da so mai tsanani da ciwon gaske, wanda da ƙyar ya samu ya tare hawayen nan. Da haka bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi, wadda hakan ne ba ta damar kwantar da shi, inda ta yi kukanta sosai, ita ma mai isarta tana rungume da shi. Ina son ka Sabir, so mai matuƙar tsanani, son da ban taɓa yi ma wani mahaluki ba, ban taɓa jin irinsa akan kowa ba sai kai. Sabir, na fi ka tsoron rabuwa da kai. Rabuwa ta da kai zai matuƙar ƙuntata ni, ba kai kaɗai ba. Sai dai babu yadda za mu yi, ciwo ya riga ya shiga tsakaninmu. In har za ka ga jikina, to lallai kam tsana ta za ka yi. Sabir, ba zan jure ganin tsana a idanunka ba, ba zan jure in gan ka ka kyamace ni ba. Don haka ita ma bacci ya ɗauke ta, suna manne da juna. To kamar kullum, yau ma ta riga kowa tashi a gidan. Tana yin sallah ta shirya ta fice daga gidan, ko wanka ba ta yi ba saboda gudun kar ta ci karo da mutum ko ɗaya daga cikin su. Ita a nata tunanin ma wai ba za ta sake haɗuwa da su ba ne, shi yasa kawai in sun tashi za su bar ƙauyen. Sabir tun da ya tashi yake neman ta, ba ita ba labarinta. Duk inda yake zaton zai same ta bai ganta ba. Nan ya fahimta da kansa salon gudunsa kawai take. Haka ne ya haƙura ya zo ya shirya ya wuce asibiti tare da Farida. Tun da gari ya waye ake gyare-gyare a ƙauyen nan, ko ina fes. Haka garin ya cika da security, jami'an tsaro, saboda an gayyaci manyan mutane, kuma tun daga kan ministan lafiya, ministan ilimi, kwamishinan lafiya, kwamishinan ilimi, har da gwamna mai ci na wannan lokaci. Ƙarfe 11 baƙi suka fara zuwa. Kafin ka ce kwabo ƙauyen ya cika, don musamman ma da aka shimfiɗa titi don baƙi da za su bi hanyar. A wannan ranar mutanen ƙauye sun sha kallo, sun ga jama'ar da tunda suke ba su taɓa gani ba, ga 'yan jarida da masu ɗaukan talabijin da gidan rediyo, ga su nan dai kala-kala. Lokacin da baƙi suka gama isowa, sannan Dr. Suleiman ya iso, aka soma taro. Bayan fara buɗe taro da addu'a da gabatar da manyan baƙi da shugabannin makaranta da na asibiti waɗanda aka buɗe da sunan Sabir, nan fa kowa ya tashi ya yi jawabi tare da godiya ga Dr. Suleiman da kuma wannan kyakkyawan tunani nashi da misali. Haka zalika mutanen ƙauye suka yi ta kwamba guda suka je domin nuna godiyarsu da zuri'arsu ga Sabir baki ɗaya. Dida tana tsaye daga baya-baya ta yi na kuka, ta yi kuka, ta yi dariya, ta gode wa Allah da kuma godiya ga Sabir. Haka ta dinga ganin abin kaman a mafarki. Zuwa azahar taro ya gama, an watse, an ci an sha. Daga makaranta har asibiti za a fara aiki washe gari. Dr. Suleiman ya kira Sabir bayan taro ya watse, ya kalle shi da kyau. Ya lura da farin ciki, baya farin ciki ko kaɗan. Tsaye kawai yake a gabansa, kansa na sunkuya, yayin da shi kuma yake bayan motarsa ya ce, "Sabir, ka ɗago kanka ka kalle ni." Ya ɗago kai ya kalle shi, ya saurin kau da kai saboda dab yake da ya fashe da kuka, don ya san me Daddy ke son faɗa masa, su koma, kuma ba shi da sauran wani excuse ɗin da zai mishi zai hana shi komawa. Daddy ya kalle shi da kyau ya ce, "Sabir, you are not happy. Me yasa? Na zata yau zaka fi kowanne rana murna da farin ciki." Ya ƙaƙalo dariyar dole ya ɗora a fuskan shi. "Daddy, ina murna sosai. Allah ya ƙara girma da arziki ya saka." Daddy ya ce, "Me matsalar, Sabir ɗina?" "Babu komai Daddy." "Tun da kace babu komai shikenan. Ga mota nan na bar maka tare da direba. Za ku taho da kai da Dida. Aiki yana can yana jiran ku. Ibrahim zai taho da Farida." Enough, enough.
Zaman ƙauye, lokaci yayi da za ku koma rayuwarku. Sun koyar da kai ya ce, "To Daddy, kar ka manta Sabir, zan jira ku, ba na son jin wani labari na daban. Ka tabbatar kun taho," Daddy ya faɗa masa yana ƙoƙarin rufe mota. Sabir ya amsa da, "To Daddy na, insha Allahu za mu taho." Da wannan suka yi sallama, Daddy ya tafi. Ya bi motar da kallo yana tunanin ta za a yi ya soma ƙarar Dida don su koma birnin gayu da wannan sabon ƙiyayyen da take masa. Yana cikin wannan hali ne ya ji an dafa shi. Ya juya da sauri, Ibrahim ya gani a tsaye tare da Farida. Ya ɓata rai ya kau da kai. Ibrahim ya murmushe ce, "Sabir kenan. Tsayuwar me kake yi? Lokaci yayi da za mu wuce. Ka manta Dida matarka ce, kar ka tsaya wani tunani. Tunanin me za ka yi? Umarni za ka bata, ya zama dole ta bi umarninka. Lokaci yayi da za ka ɗauki mataki, ka tsaya a matsayinka na namiji kuma mijinta. Lokacin lallashi ya wuce. You must take her, take a step." Farida ta ce, "Ƙwarai kuwa Sabir, Ibrahim gaskiya ya faɗa maka, mu je." Mugun kallo ya wa Ibrahim ya ce, Ba kai za ka faɗa mini yadda zan yi tafiyar da matata ba, babu ruwanka. Na san daidai daɗi kake ji saboda Dida ta canza mini. To bara in faɗa maka, duk tsiyarka, duk abin da za ka yi, ba zan bar maka Dida ba." Nan ya wuce cikin fushi. Ibrahim ya ce, "Sabir kenan, ka mini rashin fahimta, ka yi haƙuri akan wanda kake yi." Farida ta faɗi haka tana kallonsa, yana cikin zafi ne yanzu da kuma tsananin zafin kishi. Cikin hali ne na rashin sanin ya zai yi. "Na fahimta yayata, mu je mu yi wa Inna sallama." Nan suka wuce a cikin gidan su Dida. Sabir ya wuce ɗakin su kai tsaye so mu tattara musu kayan su. Wannan lokaci Dida na ɗakin Inna tana mata faɗa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, dan ranta ya mugun ɓaci yadda ta kife ita ba za ta koma ba, ba za ta bi Sabir ba. Lokacin Sabir ya sallama, hannunsa riƙe da jakunkunan su duka biyu, inda ya sallama a ɗakin Inna tare da ɗaga labule cewa, "Inna, za mu wuce Kano, lokaci yayi da za mu koma." Nan take ta ji ƙirjinta wani irin bugawa dam dam da ƙarfi. Dida ta ji ƙirjinta ya buga, wani gumi ya fara zubo mata. Tsoron rashin Sabir ya shige ta. A hankali ya tashi, Inna ta miƙe har da ɗan kukanta da godiya. "Allah ya maka albarka Sabir, Allah ya maka albarka, ya saka wa iyayenka da mafificiyar alkhairi, Allah ya baka yara masu yi maka biyayya, ya sanya maka albarka a rayuwarka, ya baka zuri'a ta gari masu jin kai da tausayinka, yaro ɗan albarka." Ta fice da kuka, "Yanzu zan yi kewarka yaron nan." Tuni Sabir ya ji hawaye ya cika masa ido shi ma, domin ko ba ƙaramin sabo ya da Inna ba. Hiran da yake da Inna ko da bai taɓa yin bai taɓa da irinsa ba. Ya saba da ita, ya shaƙu da ita tamkar mahaifiyarsa. Ya ce, "Inna, kin ga kina son sa ni kuka ko so kike yi a ce mata da mijin mata ta sa mijinta kuka? Ni da na saba kullum ina mai Inna mai fura, dariya take bani har na manta da ɓacin raina. Yau kuma Inna ta sa ni kuka." Hawaye yana zubowa, dariya ta yi ta ce, "Ka san ba kullum ake kwana a gado ba." Nan suka yi dariya dukansu, yayin da kuma kuka ta dawo. "Ka yi haƙuri da halin Dida, ka yafe mata. Na yi iya ƙoƙarina amma ta ƙi jin magana ta, ban san ya zan yi ba, ta fi ƙarfina, babu yadda na iya da ita." Nan Dida ta fashe da kuka tare da cewar, "Inna, ki yafe min, bakin jin maganar ki na ba." Inna bata kula ta ba saboda haushin abin da ta yi. Sabir ya kalle ta, fuskar nan a rine wadda ta yi ce, "Abinka da farin mutum kenan." "Babu komai Inna, na yi iya ƙoƙari na nema, haka zalika na yi iya abin da zan iya yi. Na jure, na ɗauki iya abin da zan iya ɗauka, na yi abin da zuciyata za ta iya matsayina na ɗan adam. Ba abin da kuma zan iya yi a nan gaba wadda yanzu zan iya yi domin in tabbatar wa Dida akan son da nake mata. Don haka a yanzu yadda take so za a yi. Lokaci yayi da zan koma domin in taimaki mahaifina kamar yadda ya buƙata. Ni ma na yi abin da ya kamata. Ba na son na bashi wahala ko in ci gaba da ɓata masa rai. Ya mai da kallonsa kan Dida, suka haɗa ido. Wani sabon son ta ya ƙara shigar shi, wani shauƙi ya dinga ji yana ji game da ita. Kallonta yake a ruɗe, ya manta da abin da ya niyyar faɗa mata. Ta rikice saboda ganin wannan mayataccen kallon da yake mata da sannan nata a idonsa. Haka kawai ya ji yana shirin fasa mata zuciya. Ya birkita ta, ya rikita mata ƙwaƙwalwa. Da ƙyar ta iya kau da kanta ta sunkuyar da kai, bakinsa na rawa ya ce, "Dida, ga kayanki na haɗa miki. Za ki tashi mu tafi ko kuma ba za ki tafi ba?" Har yanzu idonsa na kanta, tambayar da yake mata kenan wanda ya mata kunci. "Wayyo Allah ne Dida, kar ki yaudari kanki, Sabir ba zai iya rayuwa da ke da wannan jikin naki ba.
Duk ran da ya ga jikinki, to duk sanda yake miki, tabbas a ranar zai koma ƙiyayya. Za ki ga ciwo mafi muni zai firgita shi da rashin kwanciyar hankali wadda ɗaya yake da hauka. Nan ta jure ta ce, "Ba zan bi ka ba Sabir, ka koma kai kaɗai, Allah ya kiyaye hanya." Kanta a sunkuye take magana saboda ya kafa mata idanu. Haka ya ji kamar maganar ta cika mishi ne kibiya ko mashi a cikin zuciyarsa. Da ƙunar rai ya juya ya ɗauki jakarsa ya bar mata nata. Ko inna bai sake ce mata wani abu ba ya fita. Dida ta fashe da wani irin matsanancin kuka iya ƙarfinta. Inna bata kula ta ba, ji ta kamar ta rufe ta da duka. Tuni Dida ta ji zuciyarta ta gaza, tabbas in yau Sabir ya bar ƙauyen nan, to tabbas za ta mutu da rashinsa, da kewarsa da sansa. Sun yi wani irin mugun sabo da shakuwa ne. Ko da faɗa suka yi, tana son kasancewa tare da shi. Ta faɗa jikin Inna tana kuka iya ƙarfinta. "Inna, Sabir, Sabir, Inna, Sabir zai tafi, ba zan iya rayuwa ba Sabir ba Inna. Sabir ya riga ya zama rayuwata Inna. Kowane iskan da nake shaƙa da tsananin son shi ne a tattare da ni Inna. Ƙaunarsa ya gama huda sassan jikina." Kukan da take yi ne mai matuƙar tsanani yasa jikin Inna ya sanyi, ta fara tausaya mata. Shin Dida na yi wa Sabir irin wannan son, to me ya hana ta bin sa? Tambayar kanta ta yi, bata ankara ba, kawai gani ta yi Dida ta bi shi tana kwala masa kira. Farida da Ibrahim da suke tsaye a tsakar gida suka bi su, Inna ma ta bi su. Jama'ar ƙauye suka tsaya suna kallon su. Jin Dida na kwala masa kira ne yasa ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba. Sai da ta kara ya juyo ya hango ta. Zuciyarsa ta yi masa fari, daɗi ya lulluɓe shi, ya saka dariya. "Dida na sona, Dida na sona. Dama zuciyata ta bani tabbacin Dida tana sona." Dariya ya tsaya yana kallon ta har ta iso gaban shi, ta tsaya tana haki yayin da yake kallon ta yana dariya. Farida da Ibrahim suna kallon su. "Dida, zaki bi mu mu tafi? Dida, kina sona? Kin amince da ni matsayin mijinki kuma abokin rayuwarki na har abada?" Allah sarki, rayuwa kenan. Hawaye ne ya gangaro mata, idanunta sun yi jawur, ta sun koyar da kai ta ce, "Ba wannan ne ya kane ba, so nake ka sauwaƙe min kafin ka tafi. Kar ka bar ni da igiyar aurenka, free me from this marriage." Zaro ido ya yana kallon ta cike da ƙunar zuciya, ya ji zuciyar shi kamar wuta. Wani irin baƙin ciki ya ji yana shigarsa mara misaltuwa. Farida ta matso dab da ita ta wanke ta da wani wawan mari wadda sai da ta riƙe kuncinta. "Ashe dama baki da mutunci, baki da imani bare tausayi. Sista, ki ya isa, ki ƙyale ta, zo mu tafi sista. Ba saki kike so ba? Zan baki, amma a rubuce, dan bakina ba zai taɓa iya furta kalmar saki gare ki ba. Ki min addu'a Allah ya sa hannuna ya iya rubutawa." Sabir na faɗan haka hawayen takaici na zubo masa ya juya. Nan Farida ta nufi inda yake ta riƙe hannunsa suka nufi mota. "Ka yi haƙuri ƙanina, sista tana ganin ka cikin baƙin ciki. Ba zan iya ganin ka ba, kuma ba zan iya rage maka zafi da kuncin da kake ji ba. Sabir, ka yi addu'a Allah ya kawo maka sauƙi." Dida na tsaye a wurin ta kasa koda motsi. Ibrahim ya nufo ta da masifa da faɗa cikin ɓacin ya ce, "Burinki ya cika, kin hana Sabir abin da yake so. Za ki iya faɗa min abin da ke faruwa? Wani irin ƙiyayya kike wa Sabir haka? Wannan wani irin ƙiyayya kike masa? Ba ki da imani ne? Ba ki da tausayi ne? Ba ki ganin yadda Sabir yake wahala saboda ke? Kar ki manta duk abin da kika yi ma wani sai an miki. Ki guji ran da Allah zai kama ki da haƙƙin Sabir. Dida, Sabir fa mijinki ne, mijinki ne, ki guji haƙƙinsa. Kalli ki ga halin da yake ciki, look at him. Zuciyarki ba wai babu zuciya a girjinki ne? Zuciyanki ba ta yi rauni a halin da yake ciki ba? Ko zuciyarsa ce ga baki ɗaya babu, ko zuciyar ce babu a girjinki? Ki faɗa mini." Magana yake da ɗaga murya ta fashe da kuka tare da cewar, "Ya kake so na ne Ibrahim? In ma ina son Sabir, ba ni da ikon zama da Sabir. Idan ina son Sabir, ba zan taɓa iya kasancewa tare da shi ba. Ina son Sabir, san da ban taɓa yi ma wani mahaluki ba. Na san akan ka na san menene so, na san daɗin so, amma akan Sabir na so sanin raɗaɗi da zafin so, ɗaci da ƙaunarsa da ɗaci da ƙunarsa, wadda idan har ka ɗanɗani zafinsa, zafin so da ciwon so, to a nan za ka san me asalin so. A nan ne za ka fahimci ƙaunar asali mara gushewa har abada. A lokacin da ka ji za ka iya rabuwa da wadda idan ka rabu da shi daidai yake da ka rabu da rayuwarka, to rabuwa da wadda yake rayuwarka ba za ka iya ba. A lokacin da ka gwammace gara mutuwa da rayuwa, Gara mutuwa da rayuwarka. A lokacin zaka gwammace gara mutuwa da rabuwa da wadda kake so. Wannan lokacin ka san me so? A halin yanzu ƙwaƙwalwata da zuciyata a hargitse take. Zuciyata tana cikin kunci da tashin hankali. Ina ji ina gani kamar zan yi hauka saboda tsananin son Sabir. Amma duk da haka na nemi Sabir ya sauwaƙe mini. Ka san me yasa na nemi Sabir ya sauwaƙe mini duk sanda nake masa? Saboda ni da Sabir ƙaddarar mu ba na juna ba ne. Me yasa hakan? Ibrahim ya tambaye ta cikin faɗa da mamaki. Nan ta ja hannu riganta ta cire safar hannun da ke hannunta ta nuna masa tare da faɗin saboda wannan. Ibrahim sai da ya firgita, cikin zaro ido yake kallonta a tsorace da mamaki da fargaba da suka bayyana a fuskarsa. Lokaci guda tausayi ya ƙara kama shi. Abinka da wadda ya binne ƙaunarta a ransa, hankalinsa ya yi mummunan tashi. Ibrahim, in har Sabir zai ga hannun nan kaɗan zai firgita ya kusa haukacewa. Ina ga in ya ga dukkan jikina kuma. Dida, Ibrahim ya kira sunanta a ruɗe, kina nufin duk jikinki haka yake? Ko wancan karo da kika je Kano bai kai haka ba? Bayan kin dane ciwon ya ƙaru? Ta fashe da matsanancin kuka, yayin da ni ma tausayinta ne yasa nake ga zan huta a nan. Ibrahim, ban san me yake faruwa ba, ban san me yasa ciwon nan har ya tafi ya dawo ba. Shin Ibrahim, me kake ganin zai faru idan Sabir ya ga jikina? Ya tsane ni? Ya tsane ni ko ya yi ƙaramin hauka? Ban san wani hali zai shiga ba, ƙwaƙwalwarsa za ta kasance a ciki ba. Wannan tsoro da fargaba da shi nake kwana nake tashi na rashinsa. To alhamdulillah, duka duka wannan ɗin ma a nan zan huta cikin littafi na 19 ɗin, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na 20 tare suke.